Ranka daɗe, duk wani wanda zai faɗi saɓanin yabo a kanka, to ƙiyayya ce kaɗan ta da shi, kuma sai mun sa ƙafa wando da shi kowaye. Eh, kowaye sai mun sa ƙafa wando da shi, kowane ne shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, shanya ke kwashe yake.
Ni wallahi. Abdullahi, ya naga ka shigo haka kana fara'a ne?
Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas.
Yau na cika miki burinki. Na samu wacce nake so.
Alhamdulillah, na gode wa Allah. Na gode wa Allah. Na daɗe ina jiran wannan rana, yau gashi Allah ya kawo min ita. Alhamdulillah, masha Allah. Wace ce?
Ba kowa bace face Libna a gidan Malam Dauda.
Alhamdulillah, ka samu yarinya mai tarbiyya.
Haka ne ma yasa na je na nemi soyayya ta saboda tana da tarbiyya da nutsuwa.
To yanzu babban abu da ya rage, ya kamata a yi ƙoƙari a yi magana auren, don ka san ni ba na son ɓata lokaci a abu.
In Allah ya yarda.
Allah ya taimaka mana.
Amin, amin, amin.
Allah ka mana lokacin, masha Allah, alhamdulillah.
Ya Audu, kai ne za ka yi aure?
Yi Zuwaira.
Wace ce wanda za ka aura kuma?
Libna ce a gidan Malam Dauda.
Kai amma wallahi alhamdulillah na ji daɗi, yarinya ko tana da tarbiyya.
Amma alhamdulillah gaskiya na ji daɗi yadda na ga gaba ɗayan ku kuna cikin farin ciki kuma kuna goyon bayan wannan al'amari.
To Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sanya alkhairi.
Ah, ba dole mu yi farin ciki ba, abinda aka daɗe ana jira Allah ya kawo. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya sa a yi da mu. Masha Allah.
Bari na shiga ciki to.
Allah san yadda alheri, Allah ya gwada mana lokacin. Masha Allah.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Ah, masha Allahu. To, kun kusan gama jarabawan kenan? Allah ya damun da kai lafiya. Ishan ma mutuminka yana nan, suna nan ƙalau, lafiyarsu ƙalau. Kada ka damu, ai kun kusan dawowa. To shikenan, a dai dinga addu'a. To shikenan, ai ta addu'a dai, ai ta addu'a. Mu ma muna nan muna yi.
Ni fa wallahi abokina na fi ka farin cikin wannan abun fa. Wannan labarin na ji zaka shiga daga ciki ka bani.
Insha Allah. To ai baka san ma wani abu ba. Ita kanta babu yanzu bata ki a cikin sati 2 a wannan bikin ba.
To, da wuri haka?
To me za a fasa, mutuwa ko hisabi?
Kaga, a dai ba abun nan a hankali mana ko? Malam Audu.
Za mu bi shi a hankali insha Allah. Za a yi duk abin da ya dace, za a bi shi a hankali.
Gaskiya dai to ya dai kamata. Ni ma yanzu wallahi ka san wani abu? Wallahi wata yar dama nake jira in dama. Allah, aba.
Kar ka damu mun tari. Ba za ka yi kwantai ba. Za mu samu ko wata gafara mahaukaciya ce ko wata bululuwa. Mu dankara maka ita.
Audu ya haka kuma? Mun fara wannan abin da kai ya za ka yi ma haka?
To ai naga ka fara sarewa ne kana ganin kamar za ka yi kwantai.
Kawai wacce mahaukaci za ka rinka ɗan da ita, Allah kake haka. Ni ma ina da wacce nake so fa.
To menene ne?
Ko an gaya ma kwanta ne ban yi kasuwa bane.
Ko yaya dai aka samu aka wannan ba dai an wuce gun ba.
Kana nema ka ɓata mana.
Tunda ka tsaya har yanzu. In ba hakan ne maka ba za ka zuciya ka je ka nemi mata aure ba. Ai ni so ne a ce ma ana bikin ka ana nawa.
Allah kai maka ka nema sai da riɗi tukunna za ka gani.
To sai ka yi riɗi kenan.
Eh.
Shikenan. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
To, haka aka yi?
Haka aka yi kuma haka ka ji. Ai waƙa bakin mai ita tafi daɗi, malam.
Gaskiya ne. To, a magana ta gaskiya, wannan yaron Audu da ake magana, gaskiya yaro ne na gari, yana da kirki. To amma kuma kada mu je mu abin da ba shi kenan ba. Shin kin tabbatar tana son sa?
Ba malam. Ai ga maciji ba a nuna ja, ga ka ga ta, sai ka tambaye ta ka ji ta bakinta.
Lubuna. Kin ji dai maganar da muke da mahaifiyarki. Shin kina son sa?
Ja'ira. Ba kaga ta sun da kai ba? Ai tabbata tana so ɗin kenan.
A'a. To, abin da za a yi yanzu Hajiya, tunda dai har ta amsa cewa tana son sa. To, wai Bahaushe yana cewa wai keken mace ɗakin mijinta. Ko?
Haka yake.
Tunda har kuma ta kai munzalin ai mata auren. To ni ina ganin zuwa zan yi in tura wato magabatansa su zo, sai a gina ginanniya, sai a ɗaura auren nan.
Gaskiya ne malam.
A wannan ya yi kyau.
To, malam, wani hanzari ba gudu ba. Ka san mu dai ga halin da muke ciki. Ba mu ajiye ba, ba mu ba wani ajiya ba. Yanzu maganar auren nan ta zo, da me za mu yi auren yan nan?
A wannan babu komai, tunda Allah yana ciyar da mu, yana shayar da mu daidai gwargwadon iko, muna sa tufa, ga lafiya ana da ita. Auren ma ba zai gagar ba bijahi Rasulullahi.
To, tunda mun kama Allah, mun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yi mana, Allah shiga cikin lamarin.
Ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Ai ranka daɗe, ai alhamdulillah. Kaga duk faɗin garin nan, maza da mata, manya da yara, kowa yabon ka yake. Musamman irin gudunmawa da kake bayarwa a harkar noma. Kaga harkar takin nan, al'umma sun ji daɗi. Sun ce in musu godiya.
Yawwa. Allah da nawa. Ai in gaya maka wannan magana. Shi yasa fa kaga duk abin da ake abu buɗe rediyo wannan kawo wannan magana ba in dai kana nan. In dai kana nan to ba zan kula da batun rediyo ba.
Ƙwarai ku, kowa ma san kana yi.
Eh.
Eh, to ai ranka daɗe, mu muke shiga cikin al'umma, majalisu, gindin bishiya, teburin mai shayi, tukuban tsire, to mu muke jin duk abin alkhairi da ake faɗa kake yi.
Haka ɗin ne. Amma ni na san abin da nake. Duk wani abubuwan da kake gani a ce na yi kaza, na yi kaza, ni na san abin da nake. Eh, tashi fa nake in zo in je in shigar da duk wannan, in fitar da wannan. Ni na san fa halin da ke ciki.
Ranka daɗe, duk wani wanda zai faɗi saɓanin yabo a kanka, to ƙiyayya ce kaɗan ta da shi, kuma sai mun sa ƙafa wando da shi kowaye. Eh, kowaye sai mun sa ƙafa wando da shi, kowane ne shi.
Wallahi so nake in ga al'umman nan garin sun ci gaba. A nan karkaran kaf in ga 'yan nan garin su ne na farko. Ka gani? To dole ko in je in gaya masu ga yadda nake so, ga yadda kuma za a yi. Amma duk da wannan abubuwan da nake yi, wasu ba sa gani.
Ranka daɗe, ai wa'annan ba za a rabu da su ba, ai masu hasada kenan. Kuma duk mai hasada, ranka daɗe, ka ƙyale shi, wata rana da kansa zai wa kansa miƙi da hasada a zuciyarsa. Ranka daɗe, mugu ƙyale shi da muguntansa, wata rana muguntan ce za ta ƙarshe.
Ta ai ni ba ƙi nake ba. In an ga ɓanna a gaya mu sai in gyara.
Sa faɗa. Sa faɗa. Ai laifinka ake nema a faɗa, ba alherinka ba.
Ai shi sha'anin rayuwa haka yake. Ka gani? Za ka ga wani yana ɗaukan abun kamar wani rigima ne. Eh? To amma abun ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Kai dai ba komai ɗin ladi a dai ban magana kawai. Eh, Allah shi ma albarka. Ah. Maliman?
Allah ya taimaki mai gari.
Ya na ga muna magana kuma na ji kuma kai shiru.
To, ai ba a zo ƙadamin da zan yi magana ba. Kuma magana da kake yi, magana gyara inda akwai, ai ka fi kowa sani, Allah ya taimake ka. Domin shi mai ɗaki Shi ne ya san inda yake mai yayyo in ana ruwan sama.
Haba, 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 haba malasu, haba malasu. Yaya kake nema kawo shubuha a cikin wannan zancen ne? Me gari ai ya cancanci ai ba masa. Kai, idan fa da dama ma wannan bawan Allah ya kamata a tara al'umman garin nan gaba ɗaya har da na birni a karrama shi saboda aikin alkhairi da yake al'umma. Haba malasu ba.
Dakata Mallam Ɗanladi, kakkai min mummunar fahimta, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, duk ɗan adam ɗin da ka sani, ai tara yake bai cika goma ba.
Har da mai gari?
To ba ɗan adam bane mai gari?
To, shikenan.
Oh, mai gari ɗan adam ne, kuma yana iya neman shawara ko a ta ina ne.
To amma ku ka san duk gaskiyar mutum, duk yadda mutum ya kai, za a samu ɗan kuskure a cikin shi. To idan aka ga da wani gyara, sai aka yi mana sai mu gyara.
Ranka ya daɗe, ina nufin idan da akwai gyara sai a gyara.
To Malam Yusuf, idan dai aka ga gyara sai a faɗa mana mu gyara.
Haka nake nufi, kuma haka ake so shugaba ya zama adali, idan da gyara sai a gyara.
To alhamdulillah, to sai a yi mana addu'a.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillah.
Mai halin da tako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci.
Ranka daɗe, wannan duk take-taken munafurci ne. Hasada ce fal a zuciyarsa. Amma me ya kama magana inda gyara a gyara? Akwai gyaran kenan. Inda gaske yake ai sai ga inda gyaran yake.
Ai in kaga irin wannan ba a yin haka, ba a haka, an tsaurara.
Ai ranka daɗe, da gyaran mu ya kamata mu fara gaya maka, saboda mu ke shiga cikin al'umma muna jin abin da suke faɗa a kanka. Shi ya fi maka ƙaunanka ne? Ƙiyayya ce, kuma ka bi a hankali za ta bayyana.
Ɗiya gun mahaifi mai gudun iftila'i baka tsallakewa martaba ko 'yanci.
Alhamdulillah.
Duk sun sha giya.
Na yi matuƙar farin ciki kasancewa ta tare da kai, kuma ina ƙara gode ma Allah da ka kasance a matsayin wanda zan aura.
Ai ni na fi ki farin ciki akan haka.
Me yasa?
Saboda duk namiji zai so ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari mai tarbiyya kuma 'yar gidan mutunci. Ke kuma me naki hujja?
Duk wata mace tana so ta zaɓa ma kanta jagora wanda zai kula da ita da kuma haƙƙinta. Turan da ka ƙwace ni a wajen su ɗan Bala, na ga ya dace a ce ka kasance da ni a cikin rayuwata.
Dukkanmu mun dace da juna, sai mu gode wa Allah domin wannan haɗinsa ne ba namu ba.
Haka ne, Allah ya bar mu tare.
Amin ya rabbi, sahibata.
Duk rai ba ta da wani buri a ce ta samu muradin da ya yi daidai da ita. Ni kuma na same ka, kai ne muradin da ya yi daidai da zuciyata. Saboda haka zan riƙe ka da kyau.
Kin ganki ko? Kina so ki tsokano sama da kara ko?
Babu wani tsokano sama da zan yi da kara. Yabon gwani ko ya zama dole.
Idan ni gwani ne, ke kuma ai gwana ce ta gwanaye.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.